Abbas cewa ya a kowane mutum 1000 akwai ɗan aljanna ɗaya. Kuma maganan nan tasa tana daidai da ayoyin Alkur'ani da yake nuna kaɗan ne masu imani. Ƙalilan ma tashkuruna, ƙalilan ma tadhakkaruna, ƙalilan ma tu'minuna. Duk abin da aka faɗa na kirki sai a ce ‘yan kaɗan ne daga cikinku za ku iya samun wannan. Ashe ka ji tsoron yaya za ka ƙare, ala gafarta malam, ba kai ta rikita mutane kullum kana ce musu wa'annan ‘yan kaza ne, wa'annan ‘yan kaza ne, har ka dinga maganan wai ƙungiyarku ita ce kaza. Ƙungiyar kaɗin me? Don Allah, duk wanda ya dame ka da maganan wata ƙungiya ko wata ɗariƙa, ka tambaye shi lokacin da kakansa yake aka wa kakansa kaciya, akwai wannan ƙungiyar? Kakan shi, shi mai magana, a lokacin kakan shi akwai wannan ƙungiyar? A to shikenan, in suka ga mun gano su muna yawan cewa ai babu maganan wata ƙungiya a addinin Musulunci, sai kuma ya koma ya ce eh, ana maganan Ahlus Sunna. To Ahlus Sunna ma muna da date ɗin da aka fara faɗanta ai. Allah gafarta malam, mai Ahlus Sunna? Ka je ka duba kafin a haifi al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, wane ne ya taɓa kiran kansa Ahlus Sunna? Ha? A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗauko min sahabi ɗaya da ya taɓa cewa shi ahlus sunna ne, don haka ba ruwan shi da sauran sahabbai saboda su ba ahlus sunna ba ne. Kawo min su, kawo min shi na.
A yau sai wane da wane a cikin musulmin ma. Huzaifa yana magana ƙarshen rayuwarsu, me ya faru kenan. To abin da nake so ku gane jama'a, wannan magana da ya ce lam yakunu yas'aluna anil isnad, ba su kasance suna tambayar isnadi ba a da, cewa wa ya gaya maka. Amma falamma waqa'atil fitna, yayin da fitina ta faru, to wacce fitina daga cikin waɗannan zamu zo, akwai babi na tafsirin wannan fitina ɗin. Fitinar farko da ta faru a musulunci ita ce maqtalu Uthman. Kisan Umar bai haifar da fitina ba. Don me ake nufi da fitina? Ita ce faɗa tsakanin musulmi da musulmi. Kisan Umar bai haifar da wannan ba, ba a yi faɗa tsakanin kowa da kowa. Amma kashe Usman shine ya ɓarke fitina tsakanin gwamnan Usman na ƙasar Sham, shine Muawiya, da sabon khalifan musulmi, shine Aliyu. Da wannan rikici ya faru, to sai zama ita ce fitinar farko. To wannan fitinar ta farko ita ta haifar da mugun tasiri, shine sai aka samu tabi'ai da yawa suna bin bayan Ali, aka samu tabi'ai da yawa suna bin bayan Muawiya. To sai ƙarya ta fara bayyana don goyon bayan wane. Wannan ƙarya da ta fara bayyana shine sai tambayar isnadi ta fito. Wannan ya ƙirƙiri hadisi ya faɗi falalar Aliyu, a halin hadisin ƙarya ne. Wannan ya ƙirƙiri hadisi ya faɗi falalar Muawiya, a halin ƙarya ne. Wannan ya ƙirƙiri hadisi cewa Annabi ya tsine wa Aliyu, a halin ƙarya ne. Wannan ya ƙirƙiri hadisi ya ce Annabi ya tsine wa Muawiya, a halin ƙarya ne. To da malamai suka ga haka a wannan lokacin, in ka zo ka ce Annabi ya ce, sai a ce man amman sammu lana rijalakum, ku faɗa mana suwaye malamanku, daga ina. Shine falamma waqa'atil fitina, yayin da fitina ta faru tsakanin Aliyu da Muawiya, qalu sammu lana rijalakum, sai suka rinka cewa to ku faɗa mana malamanku. Fayunzaru ila ahli sunna, sai a dubi wanda yake ahli sunna ne, fayu'khadhu hadithuhum, sai a karɓi hadisin su. Me ake nufi da ahli sunna? Ina son kusan a zamanin sahabbai da zamanin tabi'ai babu ahli sunna, babu shi'a, babu asalin wannan ta'arifin, don wannan ta'arifi ne da ya faru daga baya. Abin da ake nufi a wannan lokaci ahlus sunna shine waye ya tsaya akan addinin Annabi kawai. Don haka yanzu wannan kalmar ahlus sunna ba tana nufin wai masu goyon bayan Muawiya ba, banda masu goyon bayan Aliyu, ba tana nufin waɗanda ke tare da Yazidu banda Husaini ba, domin a wannan lokacin Aliyu ba wai yana wakiltar Shi'a ba ne, Muawiya yana wakiltar sunna, ba haka ake ba. A wannan lokacin Husaini ba yana wakiltar Shi'a ba ne, Yazidu yana wakiltar sunna, ba haka abin yake ba. A lokacin Ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, addini ɗaya, aƙida ɗaya. Rikici ya faru, sai suka fahimci rikicin siyasa ne, don haka rikicin bai yi tasiri ko kaɗan a addini ba. Ina muka gane haka? In kana karanta tarihinsu, suna bin juna sallah, suna cin yankan juna, suna auren juna, suna mu'amalar juna. Sun fahimci abin siyasa ce, wane na kaza, wane na kaza. Ma'ana siyasa a nan harka ce ta mulki, bata canza wani abu na addini ba. To amma da aka samu 'yan goyon baya suka taso, su ne Bahaushe ke cewa makunshin gishiri ya fi gishiri zaƙi. To su sai suka rinka kunzumawa abin ruwa, sai suka rinka kawo son zuciya. To wannan ne ya kawo ƙaidin cewa duk wanda ya magana sai a ce ina dalilinka. To a nan da ake cewa fayunzaru ila ahli sunna, yanzu wannan kalmar waye yayi ta? Tabi'i yayi ko? Ita kalmar ba wai ahli sunna irin na yanzu wanda yake muƙabilin ɗan Shi'a ba, a'a. Abin da ake nufi da ahli sunna, wanda ya tsaya akan addini. Me ake nufi da ahlul biɗa kuma da zai zo ya faɗi? Shine wanda ya ɗauko son zuciya. A lokacin babu magana Shi'a, sunna. Kun fahimta? Fayunzaru ila ahli sunna. Ibnu Sirin ya ce sai a dubi wanda yake kan sunna, ma'ana wanda bai karkace ba, yake kan akan abin da Annabi ya bar mutane. Fayu'khadhu hadithuhum, sai a karɓi hadisin su. Wa yunzaru ila ahli biɗa, sai a dubi yan biɗa waɗanda su kuma suna zagin Aliyu ko suna zagin Muawiya ko suna zagin su duka. Dan ina son kusan sai mun je wancan wuri zan warware muku rikicin. A lokacin fa fitina ce kowa ya shiga a cikin biyun. Khawarijawa suna tare da Aliyu ne asalin tafiyar. Lokacin da fitinar ta faru, sai suka balle mishi, sai suka ce shi ya zama kafiri. Dama a wurinsu Muawiya sun kafirta shi, to waye nasu? Aliyu. To shi ma Aliyu sai suka kafirta shi. Sai suka koma yadda suke zagin Aliyu haka suke zagin Muawiya, yadda suke yakar Aliyu haka suke yakar Muawiya. Sai suka haɗa su gaba ɗaya suna yakar su. Har yanzu mutanen da suke su ne Khawarijawa, Ibadiyya kenan, mutanen ƙasar Oman, mutanen ƙasar Oman har yanzu akan wannan aƙidar suke. Suna zagin Aliyu, suna zagin Usman, suna zagin Muawiya. Amma kuma inda lalata su take, wai su sun yadda kuma za su ruwaito hadisi daga gare su, amma ba za su ce musu radiyallahu anhum ba. Ni da ɗaya daga cikinsu bara a Ka'aba mun zauna, na ce to ga littattafai da ka kawo mini tsaraba, ga su littattafan suna nuna an Usmana ba ku cewa radiyallahu anhu, an Aliyu ba ku cewa radiyallahu anhu, an Muawiya ba ku cewa radiyallahu anhu. Sai ce li'annahum kulluhum fasaqa, sai ce don duk fasikai ne. Na ce to kuma kuke karɓan hadisi wurin fasiki? Zai ce eh. Sai na ce to kun yi tufka da warwara. Na ce ba a karɓar riwayar fasiki, domin ga abin da malaman hadisi suka ce, riwayar fasiki munkara ce. To ya kuke karɓe? Saboda haka duk wata